Banda ƙullawa mutane sharri, zamani ya girma, sai ga mutane na zuwa fataucin ya za a yi su haɗa kwazazzaban da ba za su fita ba. Kamar yaya mutum ya wa'azinsa dan Allah, sai su ɗauki gaba gaba gaba, ba ma wai za su yada ba. Da ka faɗi wata magana sai su ɗauko hoton wane da hoton wance sai su sa a ƙasa, ga abin da yake nufi. Jama'a, wa ya san asirin zuciya sai Allah. To dan me kai dan wato social media ya sa ka faɗa da turanci? Dan su suka kawo mana wannan tsubararar. Dan me za ku dinga ɗaukan magana kuna yankewa, kuna ƙarya, kuna ce kaza yake nufi? In aka samu wawa sai yadda, ta ce da wane yake, da wane yake. To an kira ka a fada, tunanin laifinka mana. In ka zo ka ce wani yana sata, kai shiru. Wani ya ce da shi kake, to ya bata wa kansa suna? Wani ya ce ana sata, ya ce wane kenan. To wa ya soki wane din da sata? Wancan da fa mutumin ya faɗi sunansa sai ya ce a shi ya faɗi suna, to ba suna, sai ka ce da kai ake. Mai kaza a aljihu baya jimirin as. Da Allah mu yi wa kanmu zaton alheri. In aka yi zagin kasuwa, kar mu ce mu kenan. Dai mun san ba ma mugun aiki a ɓoye, to ba da mu ake ba. Yanzu idan mutum ya zo ya ce ga wani can ya tara matasa maza da mata suna tattaki, duk ci gaban duniya ya sa sai sun je daga nan har Zaria ko Gusau ko wani abu da ƙafa. To in dai kana da hankali ka ce da kai yake, amma za a iya hararowa yake wannan. In wani ya ce kai jama'a, ga babin ridda fa a cikin littattafan fiqihu, je ka ɗauko lawali ka karance, je ka sani, to akwai babin ridda, ar-riddatu kufrul musulmi, ko babu a ciki? To Sheikh Sama'ila Idris ne ya rubuta? Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi ne? Sheikh Usman Dan Fodiyo ne? To je ka ɗauko sani, bayan ka gama lawali za ka tara akwai babin ridda. To je ka ɗauki a shafa ta alƙali Iyad, za ka ga magana akan riddaddu. To ka ɗauko wanda ya ce yana da abin da ya fi alƙur'ani 6,000, in ka karanta babin ridda ka gani akwai gurin sa shi ko babu. In ka je ka ɗauko a shafa ka gani akwai gurin sa shi ko babu. To malamin da ya yanzu shi ne ya yi a shafa ɗin, shi ma mai ashafan haka ya ga abin a hukunci na Allah. To mu innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun.